Jama'a, ina son yi wani magana ne akan wannan American missionary wanda ya zo Nigeria a sunan Alex Babir. Kamar inda kuka sani da yana aikin missionary shi a ta gefen Benue State and some part of Taraba. Na san da yawan kun waye shi. Wannan mutumin mai suna Alex Babir nan, shi missionary ne wanda ya zo Nigeria, ya nuna akan cewa ya zo ne aikin mission, kuma ya zo yana taimakon Kristoci wayanda sun yi falling victim ɗin 'yan ta'adda. So recently dai mun san cewa yes, ya bar kasan nan, yana nan a America. Mun ga hotunan shi sun yi surfacing a kasan waje. Dawowan shi Nigeria dai ba mu san lokacin da ya dawo ba, ko ba haka bane? Wani mu watakila sun sani, amma mukan ba mu sani ba. So jiya da abu ya faru a Plateau State, aka kashe mutane, after some hours sai ya yi video at the same location, a scene din inda abun ya faru, inda yake magana akan mutanen da aka kashe, har yayi wasu kalamai hakan nan wanda yake directing ɗinsu to Tinubu, president ɗinmu. So because of this, yon nan kuma da safen da na tashi sai na gani blogs da yawa akan social media da kuma mutane suna posting inda suke faman cewa akan mene Alex ma zai dinga involving kanshi akan affairs in Nigeria sosai haka. Sannan kuma an sani suna suspecting in shi akan cewa ya san abu watakila akan wannan kashe mutanen da aka yi a Plateau. In ba haka ba, ya aka yi da faruwan wannan abun bai juma ba ya yi appearing a scene din? Kun gane? So somehow wasu suna faman suspecting in shi, suna gani kamar watakila yana da hannu a kai, da yake mutane sun zo a mashin ne, sun zo sun bindige mutane sun tafi. Sannan kuma after some time shi ya zo ya yi surfacing a wurin kuma da jaka da boro a bayan shi. An fara wasu magana ya kamata gwamnati su arresting in shi. To ni abin da nake so na gaya mana shine Alex Babir ba shine damun mu ba. Kar mu manta, tun kafin Alex ya zo Nigeria ana kashe-kashe. Tun kafin Alex ya appearing, ya zo ya ce ya zo aikin missionary, ana kashe mutane a Zamfara, ana kashe mutane a Plateau, ana kashe mutane a Benue, ana kashe mutane a states daban-daban a Nigeria. So does it mean that dan din tun dan din Alex ne yana da hannu a ciki, ko kuwa ya san me ke faruwa? Ba wai don kana gani kamar kana da problem da mutum sai ka dinga faman pushing wayansu abubuwan da bai shafe shi. Yes, mun san cewa Alex ya yi wayansu utterances wanda yake directing in shi to our president, kuma it is because Nigeria is not working. Idan da a ce Nigeria is working, bai kamata a ce 'yan Nigeria su supporting wani ma ya bude baki ya yi maganan banza ma shugaban kasansu ba. So a can Alex bai yi daidai ba inda ya bude bakin shi ya kira sunan Tinubu, ya yi magana anyhow, sai ka ce Tinubu dan hannun shi ne, ko kwa dama an turo shi ne don ya yi wani maganan an kama shi ya zama damuwa. Amma na so ku san cewa kafin Alex ya zo ana kashe-kashe a nan. Sannan kuma idan da a ce mun haɗa kanmu, mun rike gwamnatinmu accountable, sannan mun koya hanya inda za mu haɗa kai mu protecting kanmu, da kashe-kashen nan bare zo na so intense ba, balantane har yau mu samu wani kaman Alex ya zo kasan nan ya zo yana interfering. So kun gani, mu ne mun riga mun yi sake, mun riga mun bar wannan abun ya riga ya kai wannan level. So wani maganan arresting Alex, a'a, ya aka yi ya zo scene din kaza kaza? He is a missionary. Watakila ma immediately abun ya faru, lokacin da abun ya faru, kafin ya faru ma yana cikin Jos. Maybe yana cikin Jos yana yin wani program lokacin da abun ya faru. It happens as a coincidence sai aka kira shi, he came there. It's very possible. So let us not conclude that watakila dama yana Jos yana planning abun ne, because I know where some people are trying to drive this at. Dan Allah, na san cewa yayi kalamin da bai kamata ba akan shugaban kasan mu, even though na san cewa da yawan mu ma ba kaunan shugaban kasan muke yi ba yawa, because we are not happy. Amma kuma kar mu manta cewa kafin Alex ya zo ana kashe-kashe a state daban-daban a Nigeria. Na Plateau ma is uncountable. So who has been doing the ones kafin Alex ya zo? That's the question. Idan za mu haɗa kai mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya kamata. Ba wani magana wai a zo na faman pushing abu ma Alex just because coincidentally yana cikin Plateau, abu ya faru and he was in Plateau, an kira shi ya zo wurin. Maybe he's a missionary. In case some of you don't know, wannan mutane missionaries nan suna tafiya ba kaɗan ba. They travel a lot, wallahi. To Allah ya samu dace.
Na ji labarin an ce gwamnan jihar Plateau ya sa an kama shi wannan mutumi da ya zo yana rura wutan kiyayya na ta'addanci a wato ainihin bai sunan jihar ma, Plateau kenan. So na ga mutane suna ta yabawa da jin daɗi. To fa da sauran rina a kaba, tamkar an sara An sare kan maciji, maciji ne ba a sare ɗan kan ba. Kaga wannan fasto ɗin wanda yake tsohon ɗan fashi ne, muna da sako a kansa. In dai da gaske gwamna yake yi, to ai tare aka gansu da wannan fasto ɗin, kuma yana nuna alaman wannan fasto ɗin shi ya gayyato shi. Sannan su ne mutanen ƙasan waje da za su zo su nuna mana yadda za mu zauna lafiya a Najeriya? Su ne za su nuna mana haka? Sannan su zo jihohi suna ƙoƙarin haɗa rikici tsakanin addinin Musulunci da addinin Kiristanci. Kowa ya sani a ƙasan nan ana zaune lafiya. Ya kamata kai tunani, ka tambayi kanka, menene ya sa jihohi na Kiristoci Musulmai ba sa iya zama lafiya a cikinsu, a kullum ana cikin faɗa? Kuma menene ya sa jihohin Musulmi inda Kiristoci ke rayuwa suke rayuwa cikin aminci, ba mai cutar da su, ba a faɗan addini, ba a kai musu farmaki? Duk wani wanda zai zo yana ce maka wai Musulmi da Kirista su zauna lafiya, wannan yaudara ce kuma magana ce ta ha'inci. Kawai abin da ya kamata ya shine Kiristoci ku zauna lafiya da Musulmi. Su Musulmi ba a san su da tashin hankali ba. Duk ma wanda zaka je ka ɗauka ka ce ka ba da misali da wato BH da kuma banditry da suke ƙoƙarin su ga sun wargaza Najeriya, ka ce a'a, ai Musulmai ne. Wannan kana kallo kai ka san al'amari ne wanda dama ba su bar Musulmai ba su bar Kirista ba, kowa victim ne a kansu. Amma wani rikici na addini da sunan addini ya tashi a Najeriya, to wallahi Kiristoci su ne matsalan mu. A daina munafinci. Mun sani akwai Kiristocin da suke son zama lafiya, but most of Christians, in ka kasa su 100% nasu, 80%, 80% nasu wallahi tallahi ba sa son zama lafiya. Sannan su da kansu sun san cewa shigowar irin wayannan mutanen hatsari ne kuma propaganda ne, amma ƙiyayyen Musulunci ya rufe masu ido, yasa suke ganin kowace irin bala'i ne ma ya zo saboda Musulmai. To babu wani jawabi da zaka iya wa Kirista ya fahimce ka, saboda me? An riga an kunna mai wutan ƙiyayya tun yana yaro. Ana gaya musu coci cocin su Musulmi maƙiyansu ne, ya kamata su tashi su kori Musulmi a yankunansu. Wannan yasa kowanne Kirista ake tashi da ƙiyayyar Musulunci a ransa. Amma mu fa wallahi ba ma sanin wannan, sai ma mun taso mun ga ana cutar da mu ne muke gane cewa wayannan mutanen ba abokan zama ba ne. Amma ba wanda yake da lokaci ya zauna a masallaci yana faɗa mana ƙiyayyen Kiristoci ko ƙiyayyen Yahudawa, sai in karatu ya zo ta wajen. Amma muna yawan maimaita karatuka ne a cikin shafukanmu, a masallatai mu, game da zamantakewar mu, aure da sauransu, akan sha'anin addinin mu, ibada da sauransu, don muna da abubuwan yi. Su da ba su da abubuwan da za su karantar, ba su da abubuwan yi, su suke da lokacin da za su tsaya suna karantar da ƙiyayya tsakanin Kiristoci da Musulmi. Muna da saƙonni masu muhimmanci akan wannan. Yanzu kaga ita dai wannan da ɗaya ne daga cikin Kiristoci masu adalci, duk da Kirista ce ita, amma ba za ka taɓa samunta da son rai ba tsakani ga Allah. Sa haka muna kira, idan Kiristoci suna so a zauna lafiya to muna marhaba, idan kuma sun shirya faɗa da to kuma mun shirya kare kanmu. Haka babu wanda zai roƙi wani mutum daga cikin su ya ce ya haƙuri ko ya zauna lafiya. Duk wanda ya fasa zama lafiya, ya ƙi ya ce ba zai zauna lafiya ba, Allah ya tsine masa. Eh, shine maganar da muke. In ka ce ba za ka zauna lafiya ba, dan girman Allah ka ci gaba da tada hankali. Za ka sha mamaki irin yadda tashin hankalin zai koma kanku. Shekara nawa kuna faɗa da addinin Musulunci a Najeriya? Wani riba kuka ci? Har yanzu ba ku ci riban komai ba. Bai raba ku da talauci ba, bai sa kun ci gaba ba, bai sa kun zo kun fi Musulmai yawa a Najeriya ba. Ba abin da kuka yi a cibin cikin faɗa da Musulunci da kuke yi. Haka ku saurari saƙonmu. Muna kullum kiran da muke, muna kira ne kawai mu Musulmi mu zama, mu ƙara son zama lafiya, da mun dama can an samu da son zama lafiya. Amma batun magana wani, kowa ya sani, an san gaskiya a Najeriya ɓoyewa ake yi. In ba ka ba, shekara 20 Irfa ya iya magance insecurity na rashin zama lafiya a arewacin Kaduna. Cikin shekara 4 ya magance rikicin addini. Amma a shekara 20 an yi gwamnoni da dama sun kasa magance rikicin addini a Jos. Inda Musulmi ne ke tada wannan fitinar da tana yi maganin su, don ba sa ragawa Musulmi a Najeriya. Amma da yake ba su ba ne, Musulman ne ake kashewa, shi yasa kullum al'amarin kaga yana tafiya haka. Haka duk wanda yake ganin cewa shi yana ganin cewa tashin hankali shine mafita a wajensa, to don Allah shi ya kafasa. Eh, muna kira kar wanda ya raga mana. Muna kuma da saƙonni masu muhimmanci kan wannan. Kawai abin da muke faɗa shine duk wani Musulmi ya zauna cikin shiri. Kar ku zauna kuna jiran gwamnati ta kare ku, kar ku zauna kuna jiran gwamnati ta musu faɗa su daina abin da suke yi. Kar ku kai wa kowa hari, amma duk wanda ya kawo muku hari ku tare, ku kare kanku.
Ku kare ahalinku, ku kare masallatan, ku kare gidajenku. Wannan shine sakonnin da za mu iya tura, amma wallahi babu wani abu da za mu tsaya muna yi wai muna bata lokaci a kansa. Maganganu da za mu yi su kuma ba ma tsoron kowa. Duk wanda yake ganin cewa maganganunmu ya masa zafi, to ya ɗauki duk matakin da zai ɗauka a kanmu. Wannan shine sakonmu. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da mu lafiya. Duk masu shirin wargaza Najeriya da mu da al'ummar Najeriya, Ubangiji Allah ya sa wannan tashin hankali ya kare a kansu da su da ahalinsu baki ɗaya. Allahumma ahsihim ahad adada wa qtulhum badada.